Yinta ana samun sala 3 na tafarnuwa, sala 2 zuwa sala 3, mutum ya yanyanka shi ƙanana ƙanana. Idan mutum ya yanyanka shi ƙanana ƙanana, sai ya haɗiye, ya bi shi da ruwa da safe kafin ya ci komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wanda idan muka samu lokaci mukan kawo muku wasu abubuwa wanda kun san su ko kuma kuna tare da su, wanda za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani sinadari wanda ana amfani da shi a na yau da kullum a gida ta hanyar amfani da shi a abinci ko kuma a shayinmu ko kuma a abubuwa namu, uzururruka namu na yau da kullum. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan tafarnuwa ne, tafarnuwa wanda ake ce mata garlic da Turanci ko kuma ake ce mata thaum da Larabci, tafarnuwa. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan ita wannan tafarnuwa ɗin ne. Za mu yi magana akan yanda take da wasu sinadarai da ta ƙunsa da yanda ake sarrafa ta a magance wasu matsaloli da irin magungunan da take yi idan an yi amfani da ita ko a abinci ko kuma a wani magani, domin mutum ya san tasirin ta a jiki da kuma irin amfaninnikan da take yi a jiki. To shi yasa muka ce bara mu kawo wannan bidiyo ɗin. Kamar dai yadda muka sani, tafarnuwa wani abu ne wanda yake zuwa guda kuma tana da ƙamshi, sannan kuma tana zuwa ne tana zuwa a dunƙule, sannan kuma sai ana ɓare ta ana fidda kamar sala-salanta. To insha Allah ita ne za mu yi magana, wanda ita tafarnuwa ɗin nan akwai hadisai da dama da suka zo wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani ga wanda suke amfani da tafarnuwa suke shiga cikin mutane. Mutum ya yi amfani da tafarnuwa ta hanyar ya ci kuma ya shiga cikin mutane ko kuma ya shiga masallaci. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani ga mutum ya amfani da tafarnuwa sannan kuma ya shiga cikin masallaci, saboda yadda take da ƙamshi, zan ce nata na daban, ko kuma wari nata na daban, ita wannan tafarnuwa ɗin. Saboda haka ana so domin kare mutane daga cutarwa ko kuma kada ka cutar da mutane, yayin da mutum ya san ya yi amfani da tafarnuwa, to kada ya shiga cikin mutane ko kuma kada ya shiga masallaci da wannan warin tafarnuwan a bakin shi, ko ya wanke bakin shi ko ya yi brush ko kuma ya yi amfani da wani abu wanda yana da ƙamshin da zai rage ƙarfin tafarnuwan nan mutane har su ji, domin ita warin tafarnuwa yana cutar da mala'iku sannan yana cutar da mutane. Daga cikin amfaninnikan da tafarnuwa take yi, kamar yadda muka bincike ya tabbatar mana, shine tana rage hawan jini. Idan ana amfani da tafarnuwa ko a abinci ko a abin sha ko shayinta, don wani zai iya tauna tafarnuwa ma ya ci, wani kuma za a iya sa mara abinci ya amfani da ita, wani kuma za a iya dafa mara ita a shayi ya sha. To idan ana amfani da tafarnuwa tana rage hawan jini, sannan tana rage ciwon gaɓoɓi, tana rage ciwon gaɓoɓi, tana magance matsalolin airways, matsalolin ƙirji, su tari, su asma, su pneumonia, duk idan an yi amfani da ita tana rage wannan, ko kuma masu fama da matsalar yawan mura za su iya amfani da tafarnuwa, tana rage wannan matsalolin, irin su tarin TB da lung infection, infection ɗin da yake kama huhu. To ima idan ana amfani da tafarnuwa tana rage ƙarfin wannan infection ɗin da ake kamuwa da shi na huhu. Tana maganin ciwon kunne. Akwai yadda ake sarrafa tafarnuwa domin a magance matsala ta ciwon kunne. Shi ma insha Allah a gaba za mu yi magana akan yadda ake amfani da ita, za mu yi magana akan yadda take magance matsala na ciwon kunne. Sannan an fi so a dafa tafarnuwa a abinci. Ana so a dinga dafa abinci da tafarnuwa domin sinadaran da take ƙunshe da shi ko kuma amfanin da take da shi a jiki ya zamana mutum ya samu fa'ida daga cikin waɗannan amfaninnika ɗin. Sannan ana iya fitar da ruwanta, ma'ana a samu tafarnuwa in ka ɓare ta sosai sai a yi blending ɗinta in za a iya blending, ko kuma a ɗan jajjaga ta sannan a matsi ruwanta, sai a ɗan zuba ruwa kaɗan a matse ta sosai yanda ruwan zai fita a jikinta. Ana amfani da wannan ruwan wajen magance matsalan kurjewa ko kuma ciwo, ko kuma akwai abu da ake cewa mouth ulcer, mutum ya ga nan ɗin bakin shi ya ɗaɗe ko kuma ya ɗan yi wani abu dai, ya ɗan ɗaɗe ko ya ɗan fashe ko ya ɗan yi wani abu. To yana iya samun tafarnuwa in ya murtsuka ta ko kuma ya ɗan faffasa ta, ya irin kikkirɓa ta, sai ya ɗan manna a wajen ya ɗan bashi lokaci. To in ya bashi lokaci haka, yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, insha Allah ba zai kwana 7 ba zai ga wannan gurin ya saɓe.
Kuma sannan wannan ciwon ya warke da yardar Allah.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Waɗannan wasu daga cikin hanyoyin da ake amfani da ita. Tana magance matsalolin bacteria, staphylococcus. Shi yasa za ku ga ana amfani da tafarnuwa a magunguna da dama na sanyi. Za a bada maganin sanyi sai a ce mutum ya yi amfani da tafarnuwa, to saboda tana da sinadaran da ita antiviral ce, antibacteria ce, sannan antimicrobial ce. Kun ga tana da fa'idoji kenan daban-daban da idan mutum ya amfani da ita zai samu waɗannan fa'idojin a tare da shi. Sannan kuma akwai yadda ake amfani da tafarnuwa, yadda ake amfani da ita. Akwai hanyar da ake yi, tana rage cholesterol na jiki. Masu matsalan cholesterol, maiƙo ya musu yawa a cikin jiki ko kuma a cikin jini, to ita tafarnuwa tana taimakawa wajen rage kitse mara amfani a cikin jiki. Akwai cholesterol HDL, akwai LDL. To ita tafarnuwa tana magance irin wannan kitse ɗin. Sannan akwai yanda ake yin ta, ana samun sala 3 na tafarnuwa, sala 2 zuwa sala 3, mutum ya yanyanka shi ƙanana ƙanana. Idan mutum ya yanyanka shi ƙanana ƙanana sai ya haɗiye, ya bi shi da ruwa da safe kafin ya ci komai. Musamman masu matsalar kitse a jiki ya musu yawa suna iya amfani da tafarnuwa, a yayyanka ta ƙanana ƙanana. Aka yayyanka ta ƙanana ƙanana sai mutum ya haɗiye ya bi shi da ruwa. Sai kuma mutum yana amfani da abu mai ɗan ƙamshi bayan ya yi amfani da ita. Sannan tafarnuwa tana iya zuwa kala biyu. Akwai wadda take zuwa a dunƙule, in ta zo a dunƙulen nan ita wannan an fi so a yi amfani da ita a abinci. Akwai kuma wadda take zuwa a dunƙule amma in ka ɓare ta bata wuce sala 1 ko sala 2 ko sala 3. To irin wannan ita kuma an fi so a yi amfani da ita ne in za a haɗa wani magani sai a yi amfani da ita. To kun ga wannan wani hanya ne, wani ilimi ne wanda aka kawo wanda za mu sani dangane da tafarnuwa idan ana amfani da ita. Sannan kuma kamar yadda na yi magana, ana amfani da ita wajen magance matsala ta ciwon kunne. Idan ana so a yi amfani da tafarnuwa wajen magance matsala ta ciwon kunne, ana samun tafarnuwa sai a samu man zaitun. Aka samu tafarnuwa kamar dunƙule 2 ko dunƙule 3 sai a samu man zaitun. Aka samu man zaitun sai a sa man zaitun na a wuta, a sa wannan tafarnuwa a ciki, a soya wannan tafarnuwa har sai ta ƙone. Idan aka soya wannan tafarnuwa har sai ta ƙone a cikin mai, mata sun san yadda ake cewa abu ya ƙone a cikin mai in ana soyawa, tunda sun saba soya mai yayin da za su yi uzurrurruka da shi. To za a soya tafarnuwan nan har sai ta ƙone, sai mai matsala ta ciwon kunne yana ɗaukar wannan man yana ɗiga a kunnen shi ya sa auduga, musamman idan mutum zai kwanta ya ɗiga shi a kunne ya sa auduga. Insha Allahu kwana 3 mutum zai fara ganin yadda matsalan kunnen shi za ta ke raguwa a hankali. Inda yana ruwa ko yana yawan yin ciwo ne, to insha Allahu zai samu waraka da yarda Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, ba a so mutum ya yi amfani da tafarnuwa ya shiga cikin mutane, cikin jama'a ko cikin wani taro ko kuma masallaci. Domin kuwa da lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda mutane za su ta kawowa cewa ai annabi ya hana mutum ya yi amfani da tafarnuwa ya shiga cikin masallaci ko ya shiga cikin mutane, domin tana cutar da mala'iku sannan tana cutar da mutane warinta. Da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mutane babu vegetable ko kuma in ce 'ya'yan itatuwa sosai, babu 'ya'yan itatuwa sosai, ba su yawaita ba kamar yanzu. To mutane sukan yi amfani da irin su tafarnuwa, su albasa, kuma suna amfani da ita ne su mata ci su ƙoshi. Za su zauna za su ci tafarnuwa, za su iya cin tafarnuwa su ƙoshi, za su iya cin albasa su ƙoshi. To wannan cin tafarnuwan ko cin albasan da suke yi sai ya zamana yayin da jiki yake narka abinci, tunda narka abinci yana farawa ne daga baki. Yayin da mutum ya sa shi a baki, yawu zai bebe abincin nan. Tun daga nan akwai sinadaran da suke sa a fara narka abinci, sai da haƙorin shi mutum zai ta jujjuya ya daddatsa abincin nan, ya marmarkaɗa shi da haƙorin shi, sannan ya tafi ciki. A ciki ma kuma akwai yanda ake murtsike abinci a ƙara narka shi. To yayin da hanta za ta ɗebi sinadaran da suke cikin Wannan abincin, wannan tafarnuwar da mutum ya ci, yayin da hanta za ta, lokacin da ake zuƙa sinadaran da suke cikin abu, to idan za a yi na tafarnuwa, to akwai wani chemical wanda chemical zan ce masa ko menene ake ce mar, akwai wani sinadari da ake ce mar allyl methyl sulfide. To yayin da ake metabolism na wannan tafarnuwa, yayin da ake ƙoƙarin a ciri sinadaran da suke cikin tafarnuwa domin jiki ya amfani da ita, to sai ya zama na an ciri wannan allyl methyl sulfide ɗin. In aka cire shi daga cikin ƙoda, sai kuma sai ya fito baki, sai mutum yana jin shi. In mutum ya yi magana ko kuma in ya faɗa abu ko in ya buɗe baki, sai a jin warin tafarnuwa yana fitowa. Daga nan kuma sai ya tafi hanyoyin fitsari, sai ya tafi hanyoyin gumi, sai mutum in ya yi gumi ma sai ku ga tafarnuwa. To saboda haka sai a kiyaye yawan yin amfani da tafarnuwa, shi ma yana da wani illa da yake badawa a jiki. Don ko wannan a ce ko gumi kai jikinka zai ke warin tafarnuwa, kun ga abu ne wanda ba shi da kyau, musamman ma mutane ba sa so, kuma mala'iku ma ba sa so. To saboda haka yasa muka ce bara mu kawo bayani akan tafarnuwa. A taƙaice dai mun san irin amfaninnikan da tafarnuwa take yi, wanda mu ma za mu iya amfani da ita ko idan misali mutum mai yawan shan shayi ne, zai iya sa ana ɗan sa mata tafarnuwa ko ba ta da yawa, ko kuma lokacin da ke kike girki kuma kike ganin mai gidanki zai iya amfani da tafarnuwa ba wani matsala, sai kina ɗan sa tafarnuwa a cikin girkin ki domin ya zamana kun samu fa'ida daga cikin fa'idojin da tafarnuwa ta tara. Muna fata idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ku yi mana like, sannan ku share domin wasu su amfana.